To fa, cece kuce zazzafa ya ɓalle a jihar Kano bacin da majalisar shura suka dakatar da Malam Lawan Triumph tun bayan da aka shigar da ƙararsa wajen gwamnan jihar Kano. A taƙaice dai an dakatar da shi da yin wani wa'azi ko kuma wata fatawa har sai sun gama abin da suke. Majalisar shura sun ce fa sun zauna sun bi diddigin duk ƙarar da aka shigar musu da ita akan Malam Lawan Triumph, kuma sun tabbatar da cewa ba su tsallake komai ba, kuma shi ma haka sun tabbatar da cewa sun yi masa adalci wajen sauraron wa'azin shi tun daga farko har ƙarshe. A inda suka ce fa tun daga kwama, full stop, har jan numfashi da Malam Lawan Triumph ya a cikin wa'azin shi fa sai suka zauna suka saurara. Kai, suka ce fa har tari da in'ina fa sai da suka karanta a wajen wa'azin Malam Lawan. Kai, taƙaice muku ma hali yanzu an ce fa an ƙara kafa wani sabon kwamitin ta inda za a kira Malam Lawan Triumph a karanto masa da'awar da aka yi a kansa da nufin ya zauna ya kare kansa. Wanda idan har ya ci nasarar kare kanshi a wajen wannan kwamiti ɗin fa, to zai tafi ya ci gaba da uzurin rayuwarsa. Idan har kuma ya kasa kare kanshi fa, to ban san matakin da su ɗauka ba. Wanda daga nan ne fa aka ce an dakatar da shi da yin wa'azi ko wani fatawa ko wani magana har sai wannan kwamitin ta zauna da shi fa an ji me ya ba da me ya kare kansa da shi. Kwamitin malamai sun tabbatar da al'umma da cewa fa babu wani jami'in gwamnati da ya isa ya canja musu ra'ayi, su suna yin abu ne saboda Allah. Wato dukuncin da suka yanke akan wannan kes ɗin fa ya kamata al'umma su karɓe shi hannu biyu. Duk ƙara tabbatar da cewa ƙarshen adalci ma fa live session za a yi recording, kowa ya ji wata irin tambaya aka masa da kuma ansar da ya bayar. A yanzu dai mabiyan suna ganin da cewa fa in dai akan hujja ne ba za a take Malam Lawan Triumph ba domin yana da hujja. Kuma sannan idan ba ku manta ba, akwai malaman izala da yawa a bayan su wanda su ma sun kai ƙarar su gidan gwamna. Ta ɗaya ɓangaren ku suna ganin da cewa fa wannan kalmomin da ya amfani su a wannan wa'azin fa babu ta yadda za a iya kare kansa idan aka masa su. Amma dai ba abin tambaya a nan, shin me ra'ayinku na wannan abin? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.
Wannan Shura Council mai albarka ta zauna, ta karɓi rahoto akan da'awa da sukar da'awar da aka yi, sannan ta saurari a video clips na shi Malam Lawal Abubakar Shu'aib Triumph, ta kuma ba da rahotonta. Rahoton nan ta yi ta hakiki ne, wato ta tsefe ta tabbatar da ingancin da'awar ko kuma rashin ta. Ta ware matsalolin da masu da'awa akwai waɗanda sun ba da hujja, akwai waɗanda kuma ba su ba da hujja ba. To waɗanda ba su ba da hujja ba an tattauna akan ko a kira wasu ko ka a kira wasu. Aka ce ai a wanda ba su ba da hujja ba a ajiye ta, ba buƙatar a ce an kira wasu, saboda ka'idar shari'ar musulunci wanda duk ya zo da da'awar da baya ba shi da hujja ba a cewa zo, sai dai in shine kuma ya sake dawowa ya ce ga hujjarsa, to wannan shine za a saurare shi. Amma wanda suke da hujja an tantance su, an kuma an ga video clips na waɗansu maganganu da suka yi. Wannan kwamiti a hangen wannan council cewa ya yi adalci wajen gabatar da rahotonsa, wanda ko tari Malam Lawan Shu'aibu ya yi a video clip ɗin da suka ko ina ko wata tsayawa duk sun faɗa a cikin wannan rahoto. An tattauna, a yanzu abin da aka tsayar shine a kafa kwamiti wanda za a kirawo Malam Lawan Shu'aibu Abubakar Shu'aibu Triumph ya zo a gabatar masa da da'awar da aka yi a kansa, shi kuma ya kare kansa. A yanzu a haka yake za a rubuta masa. Kuma a cikin tattaunawa kwamiti akwai waɗanda an kawo shawarar cewa shi Malam Lawan Shu'aibu Triumph ya ci gaba da magana akan wannan matsalar.